Bil fasadi. Yau za mu yi magana ne akan irin mutanen da ba su da kishi akan iyalansu, wanda ba su da kishi akan matansu, ba su da kishi akan 'ya'yansu, da kuma wanda yake yawo tsakanin mutane guda biyu don ya ɓata tsakaninsu, ko tsakanin uba da ɗa, ko tsakanin mai gida da yaronsa, ko tsakanin malami da ɗalibinsa, ko tsakanin wato wani dai da suke da amana a tsakani da aminci, wani kuma sai ya zo ya lalata tsakaninsu. Irin wannan ɗabi'a. Malam ya fara buɗewa da faɗinsa Allah Tabaraka wa ta'ala: "Azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, wa hurrima dhalika 'ala al-mu'minin." Nayi bayanin wannan ayar a watan da ya gabata da sharhinta. Mun fara karanta hadisi na gaba, hadisin salasatun la yadkhuluna aljannata: al'aqu liwalidayhi wad-dayuthu wa rajulatun nisa. Shi mazinaci ba wacce zai aura sai mazinaciya yar uwarsa ko mushrika. Ana nufin a ɗabi'ar mutanen banza, to sun fi zaɓen mata na banza irin nasu. Haka ita ma mazinaciya, la yankihuha illa zanin aw mushrik, ba zai aura ba sai zaniya ko mushrika. Haka ita ma ba za ta aura ba sai zani ko mushriki, ma'ana mazinaci ko mushriki. Kamar yadda Imam Ibn Kathir a cikin tafsirin sai bayani, kamar yadda Allah ya ce: "Al-khabisatu lil khabisina wat tayyibatu lit tayyibin", har zuwa ƙarshen aya. Wal khabisuna lil khabisat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat. Duk kan mutumin banza zaka ga ya fi tarayya da mutumiyar banza irinsa. Haka ta kirki zaka ga ta fi son ta samu mumini salihi. Wannan ayar tana nuna mana cewa kenan ya kamata a yi ƙoƙarin a katangance mutanen kirki da 'yan uwansu na kirki. Idan yaro mai addini ne, mai ibada ne, mai kamewa ne, to iyayensa su yi ƙoƙari su haɗa shi da matar da take da addini da kamewa da mutunci irin sa. Kada a ce a za a yi auren gida, a za a yi auren jari, a za a yi auren makotaka, za a yi auren zumunci, alhali kuma babu kafa'a, mana shi ba kufu'inta ba ne, ita ma ba kufu'insa ba ce, ba kansu ɗaya ba, ya fi ta daraja. Akan iya zuwa da addininka da mutuncinka a je haɗa ka da wata mata tarkace ta je ta taimaka hauka a gida. Ko kai kana da aƙida, a haɗa ka da mai bin bokaye. Ƙwarai kuwa, wani ya je zance wurin yarinya, ya ɗauka ba dama ce, ya ɗauka sunna ce, sai ya ga ashe kawai sai ya ji ana tambayansa wata ran, sai ta ce: "Wai me ma sunan mahaifiyarka?" Ya ce: "Kamar yaya? Ban gane ba." Sunan mahaifiyarsa ake tambaya. "A'a, ai ba wani abu ba ne, addu'a ce za a yi." Ya ce: "Addu'ar sai kin kira sunan mahaifiyata?" Da ya bincika, ashe sunan mahaifiyarsa da shi ɗin za a je a kai wa boka ya je ya yi aiki a dafe su. Ya ce: "Ya za a ina sunna, ina da aƙidata da 'yan kuɗina a hannu, in je in auri mai bin bokaye?" Ya ce: "Ai bai zai yi ba." Daga nan da ya sallama bai sake komawa ba. To yana iya faruwa a ce za a abu nan ɗinka, kuma ana yin tsafe-tsafen nan. Ko shekaran jiya wani yake gaya mun ya je makabarta ziyara, za a je a binne wani, ya yi ɗan yi ziyara, suna zagaya suka biya ta wata wani kabari, sai suka tarar da wato gadon bayan kunkuru. Wato ai an san kunkuru ko? To kunkuru aka kife wasu da shi, gadon bayan kunkuru ɗin nan, ƙoƙon bayan kunkuru, an rubuce shi da sunan wata da sunan wani, an tsafe su, an saka laya, an naɗe, an yawa, kuma an kikkife a kan kabari. Tsafi, wani ne yake neman wata ko wata ce take son wani. Yanzu idan budurwa tana son ka, yanzu a yanda ake, in budurwa tana son ka, ta seto ka, ta ga akwai maiko a jikinka, To za ka sha yawo a bakin bokaye a garin nan. Kwarai kuwa, kowa fa ya kula da aƙidarsa, in ba ka ba dafe ka za su yi wallahi, da sunnarka da komai kaga ana janka a ƙasa. To shi yasa kowa ya je nemi ta kirki yar uwarsa, ba ta banza ba. Ban sani ko kuna fahimta ta. Yawwa, manzo Allah ya faɗa: salasatun la yadkhuluna aljannata, al'aqu liwalidayhi wad-dayusu wa rajalatun nisa. Mutane guda uku annabi ya ce ba za su shiga aljanna ba, su ukun nan. Salasatun, ɗaya daga cikinsu wanda yake sabawa, wato al'aqu walidai, wanda yake sabawa iyayensa. Abin da ake nufi da sabawa iyaye shine kin bin umarninsu, wato da cin mutuncinsu da kin taimaka musu. Akan samu mutanen da ba sa mutunta iyayensu kwata-kwata, kuma ba sa ganin kimar iyayen nasu, sannan bai iyayensu ba sa samun abu mai daɗi a tattare da su. To duk wanda ya zamanto ya sifantu da wannan sifa na saba iyaye, to ba zai shiga aljanna ba. Allah ka kiyaye mu. Kenan zai iya yiwa ka yawaita azumi, yawaita zuwa masallaci, yawaita karatu, yawaita kaza, amma in kana da matsala da iyayenka, to ka shiga uku, dan wuta ne kai. A yi ƙoƙari a bi iyaye, a yi haƙuri da su. Na'am, mutum yakan iya cin karo da iyaye masu wahalan sha'ani. Akwai waɗanda suna da wahalan sha'ani, ba za ka fahimce su da wuri ba. To sai kai ta haƙuri, kai ta musu biyayya, in dai ba sun umarce ka da sabon Allah ba ne ba. Yayin da uba ko uwa ta umarci mutum da sabon Allah, to a lokacin sai ya ƙaurace ko abin da suka umarce su da shi. Na ɗaya kenan, al'aqu walidaihi. Na biyu, addayus. Dayusi shine mutumin da bai da kishi, wanda zai ga matarsa tana ta abubuwa na shaidanci amma bai damu ba. Na ba ku labari a satin da karatun watan da ya gabata, ban sani ba ko a nan ne, wata mata ta yi min waya tana fatawa dangane da mijinta, cewa mijinta mutum ne bai da addini, ba shi da kishi, yana shigo mata da maza gidanta, ya ɗebo abokanansa ya gayya a zo da su. Ta ce kawai sai ya ce in zo in zuba musu abinci, kuma sai ya ce kan na saka hijabi, kan na saka hijabi, kan na sa komai, kawai in zo in yi musu sabis. Ta ce wallahi malam, in taƙaice maka zance, abokanansa su ta hira da ni, yana gani bai damu ba. Ta ce malam, ta kai ga lalacewar ta kai ga har abokanansa, saboda rashin kishi, abokanansa suna taɓa ni a gaban shi. Taɓa ta fa, ba wai abin nan ba fa, a gabansa, saboda wato wani irin mutum ne da ka san azara haka yake a jingine, bai da hankali. Yanzu mutum yana da mutunci, yana da kima, ya san me yake yi, ka zo ka bar wani ya zo ya taɓa matarka, kuma ba ya taɓa wani a taɓa na sha'awa. Na ce ki haɗa kayanki kawai, ƙwarai ku da gaske, ki haɗa kayanki fita, dan wannan ba mijinki ba ne, ba mijin aure ba ne, mutumin banza ne kawai. Ta ce bai damu ba. Ta ce wani lokacin abokanan za su zo, sai in shiga ɗaki na ɓuya, sai ta ce wa wance zo mana, ji mana, zo mana. Ta ce da lokacin da ta fito da hijabi ko za ta ga wulaƙanci. Ta ce dama a iya samun mutum mai wannan ɗabi'ar. To dayus kenan. Kuma harkar iyali ɗin nan da kake gani, mutum iyalinsa, matarsa ya bata da wani ko wani abu, akwai haɗari, akwai cin amana. Akwai matar da mijin aikin hajji ya tafi, ya wakilta abokinsa, amininsa, ya ce ya rinka kawo musu abinci, yana biya wa yara kuɗin makaranta. An samu matsala ko yara ba lafiya, za a je asibiti, tunda amininsa ne ya rinka zuwa gida yana taimakon su. Daga zuwa mutumi kan bawan Allah aka ba shi kuɗin cefanensu. Shi ma ya yi kuskure, shi mai gidan ai. Mai kun ka ba wa matar kuɗin cefanen ta rinka dan abin nan, sai ya ba abokinsa. Kullum sai dai ita shi zai zo ya ba su kuɗin cefane, wai abokinsa ne zai rinka kawo matarsa kuɗin cefane. Daga kuɗin cefanen nan in ya zo, kuna lafiya? Lafiya. Ya yara? Alhamdulillah. To sannun ku fa. Yawa, ina su momi, sun tafi makaranta ne? Eh, wallahi sun tafi. To yaushe suke dawowa? Ai ƙarfe kaza suke dawowa. Sai ya saito lokacin in sun dawo.
Kuna suna kalau, in sun zo sai ce, "To ku shiga, ku shiga, ni ma gani nan zuwa, ku shiga." Har sai da ta kai ga yana shiga gidan mutumin, har ya zo ya ga yara ne. Ta ce, malam, daga ganin yara sai ya cire hula ya zauna a three seater kujera, ya miƙe kafa, a yiwo girki a kawo masa ya ci abinci. Tar ka gama auna hankalinta, kuma ka gama auna imaninta, ka yadda da imaninta iyaka. In ba ka ba za ta yanka maka tsiya na fitar hankali. Ga suna ai kuna gani a ma'aikatanku, kuma suna da mazaje, irin yadda suke sakewa suna wasa da maza, suna hira, su ta ci abinci a gabansu, wani lokacin a ci tare da ita ma, wani lokacin kaza, an tafi abin nan zagayen aiki, a ɗauke ta a mota jiki da jiki, sun tafi a mota kujera ɗaya, za su je aiki, za su je duk aiki ne, aiki aiki. Allah ya sauwaƙe. Idan ka ga wasu matan a ma'aikatu, za ka ce kamar ba san shari'ar Allah ba, amma wallahi sun sani, ha'inci ne da cin amana. Kai ko kullum tana bin wayarka tana duba, da ta ga wani suna mai kama da Laraba, to sai ta haddace wayar nan, ta riƙe, ta yi ta bugawa. Da an ga wani suna mai kama da Aisha ko wani Binta Binta haka, ko wani Kande Kande ko wane ne, duk ɗaukewa suke yi. Kana bacci, kana munshari, ha, kana bacci, ana ta ɗaukan wayanka, haka suke yi. Wai ita wai mai kishi wai akan kawai. Amma nan ta je wajen aiki tana alaƙa da maza. Malam, ko ka san cewa akwai matan da in sun je aiki, abokanan aikin suke ɗauko su abin hawan su dawo da su gida? Ko ka san ana yin haka? Na'am. Ko ka sani? Tana nan tana karɓar albashin 17,800, wani yana goyo ta a vesparsa yana kawo maka ita gida. Wai an tashi, wai sun tashi tare, wai ya rage mata hanya wai. Wani kuma ya ɗauko ta a tsohuwar Toyotarsa ko a tsohuwar Hondarsa, ya goyo maka mata ya kawo maka, ya tsaya a hanya sai mata kankanar 150. Wallahi ku bari mu ta loda musu, mu ta gaya musu gaskiya, saboda ana yi ne, ana cin amanar aure, ana cin amanar aure da ma'aikatan da kuma su matan. Ga bala'in neman mata da ake a ma'aikatu. Duk mutum ya wayi gari bayi da kishi akan matarsa, Annabi ya ce ba za ka shiga aljanna ba. Addayus la yadkhulul janna. Yana kyautata wa iyalinsa, yana faranta mata, amma baya da kishinta, in ji Annabi rahama, bai zai shiga aljanna ba. Wa rajulatun nisa, ta uku, matar da ta mai da kanta kamar namiji, rajulatun nisa kenan. Wannan hadisin yana da cikato. A cikatan hadisin Annabi ya ce, salasatun la yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyamati, guda uku Allah ko kallon su bai zai ba. A wata riwaya ko kallo kallo a kiyama, an tashi kiyama ana neman rahamar Allah, kai ko kallon ka Allah bai zai yi ba. Mai saba wa iyaye da mashayin giya, a wata riwaya kenan. Wal mudminul khamr, al mudminul khamr, mutumin da yake kwankwadar giya, dan giya kenan. Da kuma almannanu bima ata, da wanda yake yin gori in ya ba da abu, shine na ukun a wannan riwaya. Almannanu bima ata, ya baka riga sai ya zo ya maka gori, aikin banza, kana abin nan, rigar da kake sa ba ni na baka ba, talakan banza miskini kawai, to kaza kaza sauransu. Duk abin da ya baka sai ya maka gori, ko ya maka wani alheri, ko ya biya maka kuɗin makaranta, ko kuma ya taimake ka, ko ya, wallahi malam, gori bai da daɗi. Malam, ko uba ne da ya haifi mutum zai rinka masa gori akan abin da ya mai, ba daɗi. Sai mutum ya ji kai shi fa wannan abin ma gwanda ma ba a yi ba kawai. Gori bai da daɗi. Allah ya hana gori. Gori shiga mulkin Allah ne. Ya zo a cikin hadisi, Allah ya ce ni ne mai bayarwa, ni na cancanta na yi gori. Shi yasa sunan Allah ne Almannanu ai, mana wanda ya cancanta in ya maka ya maka gori. Amma da wani ya biya maka wani abu, ko ya baka riga, ko ya baka hula, ko ya taimake ka, ya maka hanyar aiki, ko ya maka za ya zo ka goranta maka kullum, ya zubar maka da mutunci, darajar ka gaba ɗaya zubar ma kullum, ya yaye ka gaba ɗaya maka tsirara saboda ya maka wani abu na alheri. Duk kuma mutumin da ka sani in ya baka yana ma gori, dan Allah ka daina karɓa. Ko me zai baka, in dai mai gori ne yana baka, ce riƙe kayanka, na gode. Me yasa wani, me yasa ba ka ce ba amfani ai mu muna karɓa ne a wajen masu bayarwa dan Allah. Yawwa, haka zaka buga masa kai gaba kawai. Ya baka ya goranta ma, ya rage darajar ka, ya kaskantar da kai, ya ja ka a ƙasa, abin da wata rana ma kai zaka bashi.
Yawa yawan ma mutane in sun yi abun ma na kyautai ma ba biyan su ake ba daga baya. Wataƙila za ka yi masa wani abun mutunci na a zo a gani, amma ba zai iya ba sai ya goranta ma. Ko yau ɗin nan wani ya same ni, wani ɗan siyasa ne, ya yi ya yi ya yi abin da zai yi, sun ƙi su zaɓe shi, abin bai kujerar dai bata samu ba. Ya zo yake ce min, "Malam, ya kamata ku shiga harkar nan, ku shiga harkar nan, malam." Na ce, "A'a, ba za mu shiga ba, za dai mu sa a shiga. In na shiga siyasa, wa zai wa'azin? Wa zai wa'azin? Ai sai dai in sa ɗalibi na ko in sa wani wadda na ga ya cancanta in ce ya je ya yi, ana guiding ɗinsa. Ni kuma a banni a kujerata in ta wa'azina. Ko ba ka bane? Yauwa, in yi wa'azi kuma in tafi kasuwa, in tafi gona, ya fi ai. Amma na zo na wayi gari, na zo ina sai kaza, a ina, daraja ta zuba. Na ce, a bai zai yi wannan ba, shawara ba ce, kar ma ka maimaita ta. Yawwa, amma ra'ayi ne, wani kuma zai iya cewa zai shiga. Ra'ayi ne, fahimta ne. Wani kuma mai karantarwa zai iya cewa zai shiga. Amma ni a fahimta ta, mu sa wasu su shiga, mu tanadi wasu. A'a, ɗalibanmu ne, almajiranmu ne, a'a, wanda suke sauraron mu ne, a'a, wanda muka ga sun cancanta ne, a gina su, a taimaka musu, a rinka guiding ɗinsu. Amma mu sauka mu zo mu shiga wannan layin ƙazantar, a ina, ba zai yiwu ba. Kai da Allah baka Qur'ani ya baka hadisi, kai da kowane ɗan jam'iyya naka ne, kowane ɗan jam'iyya naka ne, ko ba haka ba? To ka zo ka ware ka ce kai ɗan jam'iyya kaza ne, ka ce kaza kaza, su je su rarumo su loda maka, su ɗauki hotonka, ka zo ka samu matsala. Ba zai yiwu. To muhallin shahid, na yi kaza, na yi kaza, na musu kaza, na musu kaza, na musu kaza, na musu kaza. Na ce ai dan Allah ka yi. To amma malam, mutane ba san abin da aka yi musu ba. Na ce mu ma haka muke yi wa Allah, ba ma yayi tai mana amma ba ma bin sa. Allah ya mana kaza, ya mana kaza, ya mana kaza, amma ba ma bin sa. To ba a son almannu, ka ba wa mutum abu ka zo kana ta faɗa ai kai masa, ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi. So kun ji dai waɗannan hadisan suna da haɗari ƙwarai. Wannan shahid ne wato ga hadisin da ya gabata. Wannan qita'a da mai littafi ya fitar, Ibn Khuzaima ya fitar da ita a cikin Kitabut Tauhid, da Imam al-Hakim a cikin Al-Mustadrak, da Imam al-Baihaqi a cikin As-Sunan, da sauran malamai. So wannan hadisin yana nuna mana kada mutum ya zama mara kishi akan iyalinsa. Isnadu sahih, lakinna ba'dhum yaqulu an abihi an Umar kum marfu'an: ومن كان يظن بأهله الفاحشة ويتغافل لمحبة فيها أو لأن لها عليه دين وهو عاجز أو صداق ثقيل أو له أطفال صغار ترفعه إلى القاضي وتطلبه بفرضهم، فهو دون من يعرس عليها، ولا خير في من لا واتو غيرة له. Malam ya cika ta mana cikin sharhi da bayani. Akan samu wani mutum kaga wato yana zaton matarsa tana alfasha, yana zaton matarsa tana bin maza, amma ya taghafal, sai ya nuna kamar bai san tana yi ba. To wannan wato true picture na the use kenan. Kana ganin tana waya da mutane, kana ganin wani yana hira da ita, a'a, kana ma da zargin ana ma ɗaukanta a yi kaza da ita, ko wani yana neman ta, amma sai mutum ya kau da kai saboda tsabar soyayya. A'a, yanzu in na mata magana sai ta ce tuhumar ta nake yi. Ka zauna, kar ka tuhume ta, ka zauna ka ta jira. Ko kuma idan tana da nauyin bashi a kansa. Akwai mazajen da cin bashin matan suke yi. Duk namijin da ya zama mai cin bashin matarsa, to wallahi in kai wasa takalminta sai ya fi shi daraja a kanka kai. Ka nutsu fa. Ta ƙwarai, ba cewa ne haramu ne a ci bashi ba, amma in namiji ya mayar da rayuwarsa kullum gaba ɗaya harkokinsa matarsa take bashi bashi, to ba zai iya sarrafa ta ba. To ai kana cin bashi a gurinta, to ko abokinka ne kana Cin bashi a wurinsa, ai duk wulakanci da zai maka dole ka ɗauka. Ballantana matarka, wataƙila tana ɗan maiko, tana dama. Yawa, dakewa ake, ko ba ka da shi suna da shi, sai ka ce ba komai, za a samu. A ai ina da shi kaza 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 ce, sai ka ce in kin ga zaki fi sabilillah ki, in kuma abin nan ki san yadda zaki. Kwarai da gaske. In za ta yi kyauta ta yi kyauta, in kuma ka ga za ka ɗauka, in dai bai yawa ba bashin ba laifi, amma ya zama ɗabi'ar ka ne, har a zo ana haɗa, har a zo ana raba ku, ko ta kai ka ƙara wajen yayanta, yayanta ya zo ya sa ka a gam, to kai yanzu ai ba haka ake ba, yanzu fi sabilillahi ya za a yi a bata ɗan jarinta, kuma kai ka zo ka karɓe, to a yi haƙuri hajiya za a biya. Ana ina ina ina. Duk malamai ne suka faɗa a littafi, ba ni na faɗa ba. Wanda ya ci bashin matarsa, ya ci bashin matarsa baya iya kafa mata doka. Wata ma sakin ta ya ce na sake ki, ta ce ina ban saku bayi. Ƙwarai kuwa. Ta ce ban saku ba. Ya aka yi? Ta ce ga uban bashi baka biya ba, sai ka biya tukunna. Wannan kes ɗin an kawo min shi. Ta ce ya sake ni kuma da bashi. Ta ce ya za a yi ma in fita a gidan, ai ban saku ba, sai ya biya ni bashi na malam. Ta ce ya ga ya gama cin bashi ya tattare kuma ya zo ya sallame ni ya ban tashi hankali. Ta ce ban saku ba, ba zai yiwu ba. To yana iya faruwa mutum yana da bashi bai iya biya ba na matarsa, ko kuma sadaki mai nauyi, au sadaqun saqilun haka suka ce, sadaki mai nauyin gaske wadda shi ma da bashi bashi ba a iya biya ba, saboda mai tsada ce ka auro, ka biya wani ɓangare baka iya biyan wani ɓangare ba. Yawwa, ko nikahu tafwid aka yi, an yi auren an ce za a biya kaza da sauransu. To wannan yakan sa mutum baya iya ɗaukan mataki. Ko kuma tana da tarin 'ya'ya, ta tara masa yara atfal sigar, ta tara masa 'ya'ya rututu, yana ganin in ya taba ta za ta da hankali, in ta bar gida za ta bar masa 'ya'ya, to sai ya shiru ya zuba ido. Ko za ta iya kai shi wajen alkali, idan ya sake ta ta ce a ba da faralin yara. Ka san haka suke yanzu, in ka saki mace da 'ya'ya sai a maka lissafi, kuɗin momi 7,500 duk wata, kuɗin abin nan wance tana sakandare dubu kaza, kuɗin wance kaza, kuɗin wance kaza, kai kuma baka da inda zaka ajiye su, kuma alkali ya ɗaure mata gindi, a zo a maka lissafi. Kana zaman zaman ka watakila a wata bai wuce kana ciyar da su da 15,000 ba ko abu, amma in ka je kotu sai a maka lissafin 137,000. Tun da ka sake ta sai a ce 'ya'ya, kula da 'ya'ya, 'ya'ya. Ubanta ya ce ba zan ciyar maka da 'ya'yanka ba. Wallahi wannan shine taskun da mutane suke gamuwa da shi malam, idan mutum ya yi aure ya tara 'ya'ya ya sallami mata, kai ka ajiye su a gida, kashi da fitsari ma ya ishe ka dan bala'i, kuma ba ka da wanda zai riƙe maka. Matar yayanka ba za ta riƙe maka ba, matar abokinka kan damun ba magana, tsohuwarka ta mutu ko kuma tana ƙauye kuma suna makaranta, akwai ta boko a wuri kaza, akwai ta islamiyya wuri kaza, kai kuma kana tafiya aiki tun ƙarfe 7. To wannan ta sa mutum yakan iya haƙura da wulakancin mace saboda wannan larurar 'ya'yan. In ya tuna in ya sallame ta ya za a da 'ya'yan nan, to kawai sai ta ɗaukan wulakanci. Wani ta yi ta yi ta yi ce eh lokaci ne ki je ki ta yi. Ya ce dama kika samu ki je ki ta yi, saboda ba za ta saku ba. Malam akwai matar da ba za ta saku ba. Eh ba za ta saku ba, saboda in aka sake ta akwai bala'i. Yawwa, abu ɗaya za a iya haƙuri da shi, mutuwarta. Wannan in ta mutu bayan da zai yi, a san dabarun da za a yi, amma ya sake ta in ma gidansu ba masu mutunci ba ne ba, daman 'ya'yan za a tattaro a zube ma. Wani yayanta mai zafi ya ce karki yadda ki zo mana da yaro ko ɗaya gidan nan, ki bar masa kayansa, ita ma ta goyen ki je ki ajiye masa ya sai madara yarin bata. Kaga mutum ya zo yana neman sulhu, to ai yanzu abin da ya faru dama al'amari ne na ɓacin rai, dole sai dai a zama masu haƙuri da kai zuci, shikenan. To shine amfanin mata biyu kenan. Ka san wannan karatun mata fa ba za su so shi ba. Eh. Haka wata mata take cewa wai shi malam wannan kullum ya zo magana, eh ƙarin aure, ƙarin aure, bai san halin mazan zamanin nan ba. Wai a daina magana ƙara aure saboda mijinta bai da kirki.
To waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu rinka lura da su a rayuwa. Kenan wata larura takan iya gindaya maka a gidanka, watakila ka zama baka da cikakken fawa, amma duk da haka idan mutum mai basira ne, mai dabara, akwai da zai sarrafa gidansa. Ina fatan kuna fahimta. To irin waɗannan abubuwan sukan sa mutum ya ainihin wato a ba ni sunan shi, ya ɗaga ƙafa ga ainihin wato matarsa, ya zuba mata ido, ya ƙyale ta. To babu alheri ga duk wanda bai da kishi. Malamai suka ce duk wanda bai da kishi, la khaira fi man la ghairata la. Duk wanda bai da kishi bai da alheri kwata kwata. Imam Nasa'i ya faɗa: salasatun qad harrama Allahu alaihimul janna. Subhanallah, mutum uku Allah ya haramta musu aljanna: mudminul khamri wal aqu liwalidayhi wad dayusu alladhi yaqirru al khubsa fi ahlihi. Riwayar Imam Nasa'i. Dayusi wanda matarsa ta iyalinsa suke yin wato barna, iyalinsa suna ta'adi, amma wallahi sai tabbatar yana kallo, yana gani, bai zai magana ba. Wato ku lura da babban sakamakon shine ba zai shiga aljanna ba, ba zai shiga aljanna ba. Wani fa yake cewa idan matarsa ta tashi masa wulakanci, malam, wallahi malam, kawai sai ta ɗauki waya, sai ta kwanta akan kujera a tsakiyar falo, yana nan yana ji, sai ta rinka kiran samarinta kawai. Ya ce wallahi wulakancin da take min kenan. Na ce ai sai ka kama wayar ka cije ta, ka fasa ta, ka gutsura wayar, ka ɓaɓɓalla ta. Ya ce wallahi sai ta kira samarinta. To wannan shine illar auren 'yar bariki. Kaji ko? Duk wanda ya auri yarinya 'yar bariki, to sai ta masa barikanci a gidan shi. Ya ce kuma wasu na san su, ta hira da su sosai, su shewa. In yi magana ta ce ka yi duk abin da za ka yi. To kaga wannan mata ce? Ba mata ba ce. Wani ya faɗa, ya ce ya kama matarsa. Ina faɗa ne don kusan halin mata. Kuma in mutum ya zama a gidansa mai sakaci ne, yana ƙyale mace kawai, wai ka saiwa mace, wai wannan zamani na tashin hankali, ka saiwa mace waya babba mai tsada. Yawancin wayoyin matanku ya fi naku tsada. Yawanci wayoyin matanku da ke hannunsu ya fi naku tsada. Ka sai mata mai tsada, ka riƙe Nokia rakani kashi, tana can tana haɗa duniya, kai kana nan kana shirme, kana neman tattasai da tumatir da yakuwa da alayyaho. Ya ce wallahi malam, da daddare sai ta tabbatar bacci ya kama ni, sai ta canja ɗaki kawai, su je su fama video call. Ina faɗin wannan Allah ya isar da shi duniya, mutane su ji abin da mata suke na ha'inci. Sai dare ya yi, kai kana can ka zubu, kana ta bacci da munshari, ha kana ta zuba, tana can tana video call da wani, ta fita sun haɗu da shi, sun yi canjin number, kuma da wayarka da ka saya. Ta kwaɓe kayanta, ta shiga sosai na rashin mutunci, ta yi kwalliyar da kai ba za a ma ba, ta rambaɗa jambakin da ba a sa maka ba kai, inda kai daman ladan noma ne kawai. Ya ce kuma ya gani ana yi. In ya shigo sai kyat kyat sai a kashe. Hira suke sosai. Kuma akwai masu bin matan mutane. Wani yake gaya mun, ya ce ai malam, duk wanda Allah ya jarabe shi da mata mai ɗan haske-haske a wannan zamanin, to sai fa ya yi kiwo. Wallahi akwai mugun haɗari ba ɗaya ba. Za a iya tare su a hanyar asibiti, ballantana in tana zuwa makaranta, sai abin da Allah ya yi. In za ta je unguwa, wani zai iya binta da mota ya taraka ta wallahi. Wata fa a daidaita sahu ta hau, amma mutumin da yake maye ne, ba zan ce dan mayu ba, maye haka ya tuka mota, wallahi yana taraka a daidaita sahun nan saboda wannan matar da take cikin motar, kuma matar aure. An yi fakin, yi fakin, an yi fakin, yi fakin, unguwa za ta je. To kaga irin wannan, gwanda ka ɗauki matarka ka raka ta. Kana yi kana duba miro a bayanka. Na'am. Kuma hakan za in masu raunin imani ne sai su ba da lambar waya. Hajiya jimana, jimana, hajiya jimana. Wallahi malam, yana nan barkace ana yi malam. Wata mijin ƙawarta ne yake neman ta, mijin ƙawarta daga zuwa gidan ƙawarta ziyara mijin yake neman ta, kuma ya san matar wani ne saboda ba shi da kirki.
Yasa aka ce in za su fita ku rufe su kirif, saka hijabi har ƙasa, ya ja ƙasa, in an dawo gida a wanke shi, yawwa, saka niƙabi kirif, saka safar hannu da ta ƙafa, maganin miyagu, yawwa, haka ake. Malam yake cewa ya'ani yastahsinu ala ahlihi, na'udhu billahi min dhalika. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa man kana yadhunnu bi ahlihi al-fahishata wa yataghafalu li mahabbatihi fiha, na karanta muku wannan, aw li anna laha alayhi daynun wa huwa ajizun aw sadaqan thaqilan aw lahu atfalun sigarun fatarfa'uhu ila al-qadi wa tatlubu fardahum fa huwa duna man ya'ridu anhu ولا خير في من لا غيرة له، فنسأل الله العافية من كل بلاء ومحنة إنه جواد كريم. Malam yayi wa'azi ya ce ayyuhal mashghulu bis shahawatil faniyati mata tasta'iddu limamatin atin hatta mata la tajtahidu fi ilhaqil qawafili almadiyati. Ya kai wanda ka shagalta da sha'awa mai karewa, yaushe za ka yi tanadi wa mutuwa mai zuwa? Kai yanzu har yanzu ba za ka yi shiri ba ka bi ainihin rundunar wato kafiloli matafiya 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 waɗanda suka shuɗe, ba ga wasu sun tattafi ba, an tafi lahira yake nufi. Ya ce a tatma'u wa anta rahinul wisadi fi lihaqi sadati hayhata hayhata ya amilan fi za'mihi ladhati ihdhar hujuma hazim ladhati ihdhar makaidahu fahiya kawamilu ko kawaminu fi iddati al-anfasi wal lahazati. Yanzu kai har tsammani kake yi ka haɗu da wato shugabanni, jagorori manya bayan Allah, to ba zai taɓa yiwuwa ba kwata-kwata, tunda baka yi aikin ƙwarai da za ka sadu da su ba. Da ka kai an ɗauke ka kamar abin jingina, ba ka da wato wani harka taka kai, shaidan ya gama da kai. Ina mai neman jin daɗi, tami'an fi za'mihi ladzati, ina wanda yake rayuwa a duniya yana tsabar kwaɗayin ɗanɗanon duniya da more mata. Ai tsabar kwaɗayi da ɗanɗanon duniya da more mata yasa mutane suna ganin iyalan suna cikin ba ni sunan shi, suna cikin wani yanayi mara kyau, amma ba za su yi musu magana ba. To kai kiyaye makircin jin daɗi, shine maka'ida, ihzar maka'idahu fahiya kawaminun fi iddati al'anfasi. Kaidin jin daɗin duniya yana nan a cikin numfashi, mutuwa. Kana cikin tsakiyar morewa da jin daɗin, ɗab yadda ka san an ɗauke wuta, yanzu ana ɗauke wuta nan duk za ku daina gani na, ni ma zan daina ganin ku duk. To duk wanda ya miƙe ƙafa a duniya ya ce shi morewa zai yi da jin daɗi da shaƙatawa, to ka bi a hankali. Eh, tana nan tana bin ka ɗan uwa. Makarin duniya da makarin morewa duniya, kowane numfashi, kowane kyaftawar ido, kowane sekon za ka iya rabuwa da wannan jin daɗin. Shi sa yana daga cikin abin da yake ya kamata ya dace mu zama masu kulawa da hakki na iyali da gidajenmu. Kuma ku mata ku ji tsoron Allah, ku mata, masoyinki, mijinki, masoyinki shine ke sa ido a kanki, yana kula da je kike dawonki. Amma yau mata abin da suke so a sake musu ragama, ta je inda ta ga dama, kar a tuhume ta, kuma ta buga waya wanda ta ga dama, kada a tuhume ta, ta yi mu'amala da wanda ta ga dama, kada a sa mata ido. Idan ta yi abu sai a ce, in ta yi abu ka yi magana sai ita an sa mata ido, ita ba a yadda da ita ba. A yau ai dama Allah ne ya ce a sa miki ido, a kula da ke. Ai da abin da aka sa masa ido ana lura da shi kenan. Musamman mata masu harkar kasuwanci, mata masu sana'a, A kula da su, ku kula da kanku. Me yasa? Tana da alaƙa da mutane da yawa. Ba mamaki kaga wani namiji ya bugo mata suna hira akan wani kaya da take sayarwa, daga nan kuma sai a shiga wasa. Wallahi nake gaya muku, na taɓa faɗa a karatu wannan samu na aka yi, ni ne treating wannan case. Mace ce tana kasuwa, ta yi ƙarfi. Ba hana su su yi kasuwa ne ba fa, a ba su dama su nemi sana'a da rufin asiri, ban hana ba, amma a sa ido a kansu, a kula da su. Saboda me yasa na ce a kula da su? Mace tana da rauni kamar yaro ne malam. Har ta yi ƙarfi, tana tafiya Dubai, tana tafiya India, tana tafiya Saudiya, tana tafiya Gabon, tana kayayyaki da yawa, duk inda daga harka tana zuwa. Fasfot ɗinta a ciki yake da bizojin ƙasashe. Ta zo ta same ni ta ce, "Malam, wai akwai laifi ne in mutum ya canja miji?" Na ce, "Kamar yaya? Kamar ya canja miji?" "Wallahi malam, na yi sallama a masallaci, ina buzun kan liman, buzun liman, don in gaya maka gaskiyar magana kenan. Na juyo haka, ta zo ta ƙofar liman take min magana. Na ce, 'Yi bayani hajiya sosai yadda zan gane.' Ta ce to ita 'yar kasuwa ce, tana tafiya, tana harkar kasuwanci, tana business, tana waye. Sun haɗu da wani a jirgi, suka haɗu da shi, kuma galiban in za ta yi tafiya tare suke tafiya a jirgi. Da haka ƙasar da za su je sai su kama hotel ɗaya. Ta ce ya yi ta mata magana, ta ce ita matar aure ne, ya mata magana, ta ce ita matar aure ne. Ta ce to me haka? Ya ce mata to me? Ta ce to za ta gaya mun gaskiya, mijinta ba ajinta ba ne, mijinta talaka ne, a zaune yake, amma dai ya ba ta dama tana fita. Ita gaskiya tana ganin harkar nan, zirga-zirgar da take ba zai dace da shi ba, kawai za ta canja miji. In fact, wannan ya riga ya mata magana har ma sun shirya. Na ce kaga dan uwa mai kyakkyawan zato kenan. Wancan din fa mijin nake faɗa, shi ya kyauta da zato, ya bata dukkan dama, ashe tana nan za a yi masa juyin mulki a gidansa bai sani ba. Na buga, na buga, ta ce wallahi ba ta son sa, wannan din ne take so. Na ce amma kin cuce shi, ya baki dama ki je ki nemi arziki kuma ki masa juyin waina. To ai kaza. Na ce ki rinka, ki je ki masa passport, ki rinka yankan masa tikiti, duk inda za ku tafi ku tafi tare. Ba kin yi kuɗi ba hajiya? In za ku tafi India, ga tiket ɗin mijinki, ga kujerarsa, ga taki, ko ba haka ba ne? First class, ku hau jirgi ku tafi tare. Ya je ma in an ga dama ma ya zama ɗan dakon ki ma, tunda ba a Najeriya ba ne, ba wanda zai sani. Ki lodi kaya ya ɗauka gadon bayan sai kai miki, ba wani damuwa. To ai akwai nauyi da wahala. Na ce to ai Allah ne ya bashi arziki ne, Allah ya bashi, ko ba ka ba ne ba? To ka gani yanzu wannan dama ya bayar. Akwai wani ɗalibi na, shi kuma ɗan kasuwa ne, yana harkar kaya. Yake gaya mun, ya ce wallahi malam, ai ta wa'azi wa mata. Ya ce akwai matar da ta shekara kaza tana zuwa tana sayan kaya a wurina, ban taɓa sanin matar aure ba ne. Kullum nema take yi ta nuna min ita yarinya ce kaza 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 da sauransu. Ya ce har alfasha take taya ni da shi. Ya ce in ka ganta baka taɓa cewa tana da aure ba. Ya ce amma wallahi wata rana sai da wata ƙawarta ta ji maganganun take faɗa a shagona, ta ce ke, ta kira ta ce, "Alhaji, wannan kuma matar aure ce." Ya ce yanzu wannan da aurenta? Ce wallahi da aurenta, 'ya'yanta nawa ma. Amma saboda yana ba ta dama, daga wani gari take zuwa ta sari kaya. Ka san akwai mazajen da ma saboda ƙoƙarin su za a ba wa mace dama ta hau mota ta je wani gari ta yi sari, ta shiga kasuwa ta tsuntsunto kaya da kanta, ba damuwa, duk an yarda da ita. Allah ƙara yadda. Ma bi a hankali, wallahi a bi a hankali a dai wannan zamanin, ina tabbatar ma a bi a hankali. To duka yana faruwa duka saboda morewa duniya da jin daɗi. Ba kwa so ku ɓata musu ko kar ku musu magana ransu ya ɓaci su yi fushi ko kada matarka ta ji ba daɗi. Kana son wannan, to ka sani cewa duk barnar da matarka ta yi, wallahi in akwai sakacinka akai sai Allah ya kama ka. Kamar yarka ne ai, ka zuba ido ka ƙyale ta ta lalace. Ya za ka ɗauko amanarta daga hannun iyayenta ka barta ta lalace a hannunka?
Hada khida, wannan yaudara kenan da cin amana. Malam ya ce tamdi halawata ma akhfaita wa ba'daha tabqa alayka mararata tabi'ati. Ya hasrata al'asina yawma ma'adihim law annahum sabaqu ila aljannati law lam yakun illa alhaya min alladhi satara al'uyub la aktharu alhasarati. Wani mawaƙi yake cewa ɗanɗano da jin daɗin rayuwa da kuka ɓoye kuke ji, morewa duniya da kuke yi zai wuce, amma abin da zai biyo baya ɗaci shi zai biyo muku baya. Tabqa alayka mararatat tabi'ati. Na'am, zaka more, zaka ji daɗi, amma akwai ɗaci. Duk morewarka da rayuwa, duk rashin a holewarka da shakatawarka, ranar da malaria ta kama ka sai ka je ka ce wa likita, wallahi baki na ɗaci nake ji. Ina wannan jin daɗin da kai ya wuce. To haka duniya take, ka cika cika sha ka more mata, kuma wallahi tsiya tana biye da kai. Za ka samu attabi'at, abubuwan da za su yi ta biyowa baya masu ɗaci marasa daɗi. Ya hasarar masu sabon Allah ranar makomarsu. Ina ma da sun yi gaggawa sun samu shiga aljanna, amma ina wallahi sai dai a riga su shiga aljanna. Kana gani za a zo ana shiga aljanna, kana gefe ka yi fakin, saboda ka zaɓi morewar duniya, ka ƙi ka ba Allah. Wallahi da ba don kunyar Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala mai suturta laifi da aibun ɗan adam, da ba don tausayin Allah ba, ai waɗannan mutane da sun yawaita hasara ranar tashi alkiyama, kukan wayo Allah na shiga uku. Wai dan ma Allah yana suturta aibu ne, dan Allah mai kunya ne mai suturta aibu, shine as-sittiru tabaraka wa ta'ala, allazi yasturu al-uyub tabaraka wa ta'ala. Me satrul uyub? Mai yafiya. Da ba dan Allah yana yafiya ba, daman al-maghfira satrul uyub ne. Ai gafara, ai ita gafara ai rufe zunubi ne. In an ce Allah kai mana gafara, ma'ana Allah ka rufe mana zunubanmu ranar tashi alkiyama kar a nuna mana a gan shi, shine yafiyar ai. To da ba dan Ubangiji tabaraka ta'ala mai suturta bayansa ba ne da zunubinsu ba, wallahi da wannan da sun shiga uku, bala'in da za su shiga. Malam ya ce ya man sahifatuhu bidhunubi kad haffat wa mawazinuhu bi kasrati dhunubi qad khaffat, ama ra'aita akfa'a an matami'iha kaffat, ama ra'aita ara'isa ahad ila al-luhudi qad zaffat, ama ayanta abdan al-mutrafina وقد أدرجت في الأكفان ولفت, أما عاينت طور الأجسام في الأرحام. Wa'azi yake yana cewa ya wanda littafinsa na zunubi ya cika. Kun san jama'a, kowane mutum yana da littafi, yana da sahifa, ina da shi, kana da shi, kai ma kana da shi, kowa yana da shi. Ya ilahi Allah, Allah ka rufa mana asiri, ka sa mu ga littafinmu yana cike da alheri. Ya wanda ya cika littafinsa da zunubai, ka ƙare rayuwarka kana zunubi kana laifi, to akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar hisabi, akwai ranar lissafi. Duk wanda aka yi ta lecture a makaranta baya zuwa, ana ɗaukan attendance, ranar da aka zo ana ba da maki na attendance zai gane kuransa. Duk wanda ya zo jarrabawa ya rubuta gwalangwaje, ya rubuta shirme da hauka a ciki, ranar fidda sakamako zai ga babu. Ya wanda mizaninsa, sikelinsa ya yi nauyi, ko kuma ya zama shamfera, babu aikin alheri, shine kad khaffat. Fa amma man khaffat mawazinuhu.
Yake cewa yanzu baka lura, baka dubawa irin yadda kabari yake kunsar mutane, irinka irinka yanda suka fada cikin kabari ƙasa ta binne su. Baka lura, baka wa'astuwa dan uwa. Baka ga gangan jikin mutanen da suka more wa duniya ba, abdanal mutrafina, ƙasa ta cinye su, an shigar da su cikin likkafani. Malam, ka ga mutum iya mutum, girma iya girma, da fa ko gaisuwa baka iya zuwa ka taba hannunsa, in an zo sai dai ka ɗaga mai hannu, alhaji barka da yamma, kana nesa kana nesa. Amma in ya mutu kai zaka zo ka rungume shi, ka kama shi, ku surmuka shi cikin ƙasa. Ka ga mutum kaya guda, wurin zaman sama a falonsa wuri ne ba magana, amma yau ya mutu gashi nan ya zama labatar labatar labatar, an naɗe shi a cikin likkafani farin yadi, ba komai a jikinsa, a ɗora shi akan wani katako ko wata makara ko wani ƙarfe, sai yanda aka yi da shi, a je a surmuka shi a cikin ƙasa. Kai baka gani ba? Yanzu baka taɓa lura da yanda gangan jiki yake girma a cikin mahaifa ba? Mace tana ɗaukan ciki wata ɗaya wata biyu, za ga ciki yana girma yana girma yana girma yana girma, har mutum ya zo ya fita, har mutum ya zo ya gama rayuwa, har aje a binne shi a kabari. Kai baka da hankali, baka san kana da ƙarshe ba. Da da fa a cikin cikin mahaifiyarka kake, yanzu ga shi ka zo ka zama kaya, ƙofar gidan kuma sai ka sunkuya ka shiga. Wannan bai ishe ka wa'azi ba cewa lalle ka tinkari ƙarshe? Ya kai mai wannan gyangyaɗi, yaushe za ka yi ƙoƙarin ka kuɓutar da ranka? Mata tantabi'u li khalasi nafsika ayyuhan na'isu, mata ta'tabiru bi rab'i ghayrika daris. Aina al-akasir ash-shuja'an al-fawaris, wa aina al-mun'amuna bil jawari waz-zibai al-khunnas al-kawanisi, aina al-mutakabbiruna dhawi al-wujuh al-awabisi, aina man i'tada sa'at al-qusuri hubisa fil quburi fi adyaq al-mahabisi. Malam yake cewa baka lura ba da waninka yanda yake a cikin cikin mahaifiya, yanda yake daguwa yake girma har ya fito. Ya za ka yi, yaushe za ka yi abin da za ka kuɓutar da kanka? Yanzu kai baka lura da gidan waninka da ya rushe. An ce rab ghairika addaris, waninka ya gina gida ya rushe. Abin da ake nufi rushewar gida ko na zahiri ko kuma na baɗini. Yanzu akwai gidan da za a gina shi, mai shi ya zo ya kashe kuɗi, miliyoyin kuɗi a karam kalla, amma tun da ya mutu gidan nan sauka yake. Wani ya ce wani bawan Allah ya gina gida iya ginawa, unguwa guda ya gina shi kadai, gidansa unguwa ne guda, unguwa, an ce unguwa hadda tituna da ran about a ciki, shi kadai. Amma malam ya mutu, dillalai sun zo sun yi wa gidan nan yankan rashin kirki. Wallahi kaga addaris, arrubo daris kenan. Ina duk ya zama na gado. Wancan ya ce ni sai da gidana zan yi, wannan ya ce ni sayarwa zan yi, ni wannan ya ce tashi za mu yi daga nan, ni zan bar nan unguwar, wannan ya ce kaza kaza kaza. Sai gashi gidan dillalai sun zo suna ta kekketa shi da abun awun. Da ana masa fenti duk shekara, da ana masa kaza duk kaza, amma yanzu lokaci yayi ba wanda ya sai tarmiminsa ya gyara shi. To a taimake mu liman, na ga kayi shiru ne. Eh, ko wa'azin bai yi daɗi ba? Yawwa, duka irin waɗannan abubuwan suna faruwa.
Duniya kenan mai nuna maka kai ba kowa ba ne wallahi. Mai gidan ne kawai gidan. Lokacin yana raye ne ake yi wa gidan fenti, ake gyara gida, ake renovating gida, zaka ga motoci ana kaza. Da ya mutu an rabe gadon, kowa ya kama gabansa, zaka ga gidan ya fara tsatsagewa yana cracking. Wallahi fentin ya koɗe. Me ya faru? Alhaji yana kabari, zance ya ƙare, gida ya mutu. Akwai rushewa kuma wanda yake na menene baɗini, wato 'yan gidan ne za su baje gaba ɗaya. Wani wallahi malam yana raye ne gidansa yake haɗe, amma yana mutuwa kowa zai kama gabansa. Waccan matan ta ja 'ya'yanta sun yi can, wancan ta ja 'ya'yanta sun tafi sun koma Guru, wancan ta ja sun tsallaka sun tafi can Birnin Kebbi, wancan ta ja ta yi gida ya rabu gaba ɗaya, gaba ɗaya abu an saka gida a kasuwa shikenan. Ina wane, ina mutanen gidan, duk sun watse saboda mai gidan ya watse. Wannan ita ce fa rayuwar malam. Wai baka lura da waninka da haka ta same shi? Bawan Allah ne yake cewa, ce wallahi malam abin ka zubar da kuka. Malam da aka je ɓangaren mutumin nan mai arzikin nan, aka ga duniyar da izuba a ciki malam, magada sun cinye malam. Wani abun za ka sha mamaki a ina ya samo shi, amma yana ina yanzu? An ɗauke shi ba riga ba wando ba komai, an sa shi a cikin rami shikenan fa, duk abin da ya tara ya ƙare wallahi. Malam ya ce ina jaruman duniya, ashuja'an alfawaris, jarumai marasa tsoro, mutanen da suke su ne sun isa, ko saboda mulki ko saboda sarauta ko saboda kaza kaza. Ina waɗanda suke jin daɗi, ga 'yan mata suna kewaye da su saboda mulki, ga waɗanda wallahi har zaki malam ka san akwai masu mulkin da a fada su zaki zaki zaka rinka gani, da damisa da damisa da zaki zaki da waye da waye sauransu, saboda mulki da sarauta su suke ga. Wani bawan Allah babansa kawai ya gada wata sarauta ce fa irin ta irin je kana yi kaɗin nan, ba sai na faɗi sunanta ba saboda kar na faɗa cikin wani abin nan sauransu. Zabgara wani malam abin nan shi ma ɗin sai ya nemo wasu ya ce ku zo ku yi fadanci. Ɗan adam akwai son mulki. Yana zaune fa rigarsa tana faɗuwa fa, wani kuma a baya shi kuma yana ɗagawa masa riga yana ɗora mai. Allah mai hikima, Allah kiyaye. Suna ina? Yace tuntunin ainal mutakabbirun, ina masu girman kai, zawul wujuh, masu matsayi, masu fuskoki, suna da fuskoki turbunannun fuskoki, zawul wujuhil awabis, masu turbunannun fuskoki. In ce abus ana nufin abus, ana mai turbunannun fuska. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. In an ce abasa bil ayn da larabci ana nufin turbuna fuska. Akwai manyan mutane masu manyan fuskoki a turbune, baya dariya. Ba haka ba ne? Ba a ganin dariyarsu, ba ka isa su maka dariya ba, ba sa yi. Suna ina? Suna cikin ƙasa, an danne su. Ina waɗanda suka saba da manya-manyan gidaje, maniyata da sa'atal kusuri, ga manyan gidaje amma kuma ga sunan sun haɗu da alhabsu fil quburi, an matse su a cikin kabari. Mutum yana da gida iya ganinka, yana da yalwar ɗaki, yana da kaza. Wallahi malam kaga masallacin nan da muke zaune muke matse, wallahi ina gaya muku bai kai bedroom ɗakin kwanan wani mutum ɗaya ba. Allah Allah wannan masallacin ina gaya muku. Allah ya ƙara mana arziki, Allah ya ƙara mana wadata, Allah ya ƙara mana ni'ima, Allah ya ƙara mana yalwa, Allah ya ƙara mana sallar dare da azumin Litinin da Alhamis da ibada. Wani ɗakinsa shi kaɗai ya fi masallacin nan gaba ɗaya. Shi ɗaya ga ganinsa can kamar mayi, amma duk ɗakin nasa ne gaba ki ɗaya. Ka samu yalwar ɗaki, ka yi duk abin da za ka yi, Allah ya ƙara yalwa da arziki, amma ka raya wannan ɗakin da bin Allah da cin halal. To za ka fita daga wannan ɗakin, za a je a saka a kabari. Duk ƙasar da suka tara ma akan kabarinka dai a matsa kake. Ba mu hana a ji daɗi a morewa duniya ba in an samu, wala tansa nasibaka minad duniya, amma a biya hankali. In dai wannan duniya ce, ka tara, ka tara, ka tara, ka gina, ka gina, ka gina, wataƙila rabon matar mijin matarka ne. Ka gane ma'anar mijin matarka? To.
Wani na gaya muku a karatu, wani ya ga abokinsa Allah ya masa wani irin kamu. A tare suke, ya tara kuɗi, yaron matashi ne amma harkar biliyoyi ne yake lissafa a akawun ɗinsa, biliyoyin kuɗi. Wallahi malam, ba kasuwa yake ba, ba noma ba, amma kuɗi suna taruwa saboda an samu ƙofa a gwamnati. Billions of naira, naira biliyan fa, miliyan 1000 fa sau kaza. Ya ce wata ran kwatsam sun tafi ɗaurin aure, aka je aka tafka haɗari, wuyansu ya karye. Mata mat matarsa ɗaya, ɗansa ɗaya. Kai malam, matan nan ta ja kuɗi. Iyayen babu, magadan kuma yawanci babu. Ta ce, ya ce na san wane wala yana son kuɗi malam, amma yau ga wane bayan da zai da kuɗin nan. Ya ce malam, abun tausayi. Ya ce wani abokinmu ne miskini ya zo ya aure ta matan nan malam. Abokinmu lokacin shi aikensa ma ake. Kai je ka ɗauko mana kaza, kai min gida. To mutumi na ba damuwa, za a kai ba. Ka san in aboki ya zama aboki ya yi kuɗi, to abokinsa ma yaransa ne. Sai a ta aikenka kuma kai kuma za ka je ba damuwa tun da abin nan ko ba ka ba ne. Eh, manta kuke ba ku riƙe karatun ne, na taɓa ba ku labarin. Ai Allah ya taimaki wannan abokin mana. Wancan ya mutu, ya ci gaba da hidima wa matar, ya ci gaba da zama ɗan aiki. Hajiya, ba abin da za muku na hidima dai ko ba komai, ya haƙuri dai, to Allah ƙara haƙuri. Muna cikin damuwa wallahi hajiya, Allah ƙara haƙuri, kaza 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 kaza. Bayan ta gama ta kaba sai turo takarda ya ce to yana falayi. Ai ƙwarai kuwa. Ya ce yana so zai ci gaba da kulawa da yaran nan wallahi. Ai da ana ganin kai ka isa wa kaza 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 kaza, tana ya za a ce wani wani kaza, sai wata kawarta ta ce kin ga zamanin nan masoyinka shine naka. Kawarta ta ce mutumin da yake shine mai tausayinka, ya san sirrin ki, kin san sirrinsa, ki aure shi ku rufe asirin ku. Ta ce Allah, ce wallahi Allah. Allah ya taimaki mutumin ka, kwana yake baya bacci, sallah tuntunin ka daura aure. Malam ba sai ya canja ba, ya fara jan kumatu malam ulu ulu. Shi yake tuka wannan motar wannan abokin nasa, ya lalata, ya zo gida tin mai gadi buɗe ya shige kawai. Arziki malam Allah ya bashi cikin sauƙi. Kai ba kana kabari. Shine dan uwan yake cewa ai malam daga nan darar da naje naga kaza zan wuce zan tafi gida, gaba ɗayanta nake saya in sai wa iyali na kaza, ni kuma sai in ce a bani dunkulalliya guda ɗaya kaza. Yace wallahi malam ina sa ta a gaba sai na cinye ta tas. Yace wallahi kuɗi na nake ci. Yace in nazo ko balla ta bana bari a gida ai a durƙusa min ita haka kawai, in ta yagarta, in ta yagarta, in ta yagarta, sai na cinye ta, in zo in bi kashi kuma in gutsure wannan abin nan in cinye in more kuɗi na. Yace yaushe? Yace wallahi na daina wani tara kuɗi ina ta wani ajiya. Ce ka je ka zo ka faɗa ka mutu a banza, wani ya zo ya shakata. Kaga bai gina masallaci ba, bai gina makaranta ba, bai taimaki wani ba, bai yi waƙafi ba, bai yi aikin alheri ba. Mat. To wannan shine abin da mai littafin yake faɗa. Za ku ga abubuwa da yawa wanda Allah ya ba su dama, amma ba su yi amfani da damar ba kuma sun tafi. Shine ya ce gashi nan suna da manyan gidaje, amma ga su fi adyaqil mahabisi, suna wuraren da yafi ko ina kuncin matsi, kabari. Aina rafilu fi aswabihi ariyun fi turabihi. Ina wanda yake tafiya masha Allah yana cikin kaya da sutura, yau kuma ga ka kana tsirara a cikin kabari. Da ka saka duk rigar da zaka saka ta 100,000 kaza, ta miliyan kaza, rigar dubu kaza, miliyan kaza, kawane ne kaza, duk kayi ka gama, amma yanzu ga kanan kuma ariyun fi turabihi anil malabisi. Aina al-ghafilu fi amalihi wa ahlihi. Ina wanda ya gafala a cikin buri da iyalinsa, an ajalihi, ya manta ajalinsa. Salabatu akufful khalisi. Aina jami'ul amwali, wato salabal maharusi wa halakal Harisu. Ina waɗanda suke masu kuɗi masu gafala, ga ajali ya zo ya kwashe ka, ka tafi empty.
Hannunka ba komai. Ina wanda suka tara dukiya da suke kare dukiyar? An ɗauke mai gadin dukiyar, shi ma dukiyar da ake gadin nata kuma ta halaka. Ba shi kenan ba? Ya ce haƙƙun liman alima makarar duniya an yahjuraha, hakki ne ga wanda ya san makircin duniya ya ƙaurace mata wallahi. Wa liman jahila nafsahu an yasjuraha, duk wanda ya jahilci kansa to ya tsoratar da kansa wallahi duniya, duniya aba tsoro ce. Wa liman tahaqqaqa naqlatuhu an yadhkuraha ko an yudhakkiraha, wanda ya tabbatar da zirga-zirgarsa ko tashinsa daga nan ya koma nan, to ya tunatar da ransa cewa zaka tashi daga nan duniyar zaka tafi lahira. Wa liman ghamara bin na'ma'i an yashkuraha, wanda ya fada cikin ni'ima ya rinka godewa Allah. Wa liman du'iya ila daris salami an yaqta'a mafawiz al hawa liyahduraha, duk wanda aka kiraye shi idan ga darus salami lahira kenan, to shikenan sai kuma ya yanke komai na san zuciya ya kama hanya kuma ya tafi. Dole sai ka tafi wallahi, babu zama. So idan ka san wannan abubuwan, to me ya kai ka na zuwa ka rinka yin annamimanci da haɗa wane da wane? Shine saƙon. Me ya kai ka na rashin kulawa da iyalinka? Allah ka yi mana afuwa, Allah ka yafe mana. Insha Allah ta'ala bayan azumi karatun da za mu tashi na gaba shine hukuncin wanda yake zuwa yayi aure don ya halatta wa wani abokinsa, ko kuma shi wanda yake sa matarsa ta je ta yi aure don ya sake aurenta, almuhallil wal muhallil lah, wanda suke halatta wa junansu mata da aka haramta a aure su, su yi wa shari'a hila da dabara. Me hukuncinsu a shari'a? Shine insha Allah ta'ala za mu tashi. Abinda muka faɗa na daidai Allah kai mana arzikin lada, na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afuwa ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.